To fa, mai sauraro, abin ban mamaki kamar yadda kuka sani a cikin wannan shirin fim wato na Gidan Sarauta, duba da yadda abubuwan da ke faruwa tsakanin Bintu da kuma wannan mijin nata wadda aka fi sani da suna Bello. A gaskiyan bayani, duba da hukuncin da sarki ya yanke a tsakanin su gaba ɗaya, shin cewa dan Allah mai sauraro, menene ra'ayinku a game da wannan hukuncin da aka yanke ma Bintu, duba da yadda aka nace da cewa lallai sai sun rabu tsakanin Bintu da Bello? Shin cewa gasken bayani mai sauraro, kamar yadda Bello ya aikata wa kanin nan nashi, duba da yadda ya sarkar da auren Bintu zuwa gare sa, kuma daga bisani kuma ya zo ya sake ya sa suka rabe tsakanin Bintu da kanin nashi, daga sakamako kuma ya je ya aure ta a gefe wanda ba kowa ya sani ba. Shi daga baya ana ɗaukan kamar sun zaman daduro ne tsakanin shi da Bintu a cikin shirin fim nan na Gidan Sarauta. To mai sauraro, don Allah menene kalan naku ra'ayoyinku a game da abubuwan da Bello ya aikata, yatan Umar ɗan Sharif kenan, a cikin shirin fim nan na Gidan Sarauta? Shin cewa abin da ya aikata ya yi daidai ko kuma bai yi daidai ba tsakaninsa shi da wannan Bintu, wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Momin Gombe? To duba da yadda sarki kuma ya yanke hukunci, shin hukuncin nashi ya yi daidai ko kuma bai yi daidai ba? Kamar yadda dai sarki yake nuni da cewa mahaifinta lallai sai ya uzurta ma Bintu da lallai ta yarda da cewa Bello shi ya rabu da ita, shin cewa hakan ya yi daidai ko kuma bai yi daidai ba? Dan Allah mai sauraro, da mu so da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin. Amma dai kafin da mu sake muku wannan gundarin rahotannin gaba ɗaya, din dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so dan Allah da kusa da mu ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. To mai sauraro, cikakkun dai rahotannin namu kamar haka. Duba da yadda Bello yake kan ci gaba da nuni da cewa shi fa akan Bintu babu abin da ba zai iya ba, duba da yadda gaskiya ya bijire ma maganar ma'aifiyarsa da kuma ma'aifin nasa, duk da cewa dai asalin ma'aifin nasa ya rasu, amma dai kanin baban nasa ne. Amma dai duk da cewa ma'aifiyar tasa tana nan da rai, a yayin da take kan ci gaba da nuni da cewa ta sane shi kuma ba ta kaunarsa, duba da yadda kanin nashi shi ma yake nuni da cewa ya sane sa, amma ko da yaushe burinsa ya dai shi ma ya munana masa ba tare da kowa ya sani ba. To mai sauraro, a gaskiyan dai bayani, duba da yadda dai gaskiya mahaifin Bintu ya Ali Nuhu kenan, shi ma ya shiga silla-silla a cikin shirin fim nan na Gidan Sarauta, duba da yadda a gaskiya ya nuni da cewa Bintu ta sa shi a matsala, duba da yadda Bintu ya da ta yi ta haɗa tauna biyu a bakinta ta ce lallai shi ta haɗiye. Gaskiya wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, bayan kina auren kaninsa daga baya kuma kika zo kika sake kika ce lallai shi kun rabu. Daga bisani kuma bayan sun rabu ta dai ta aure Bello yayin nasa. To duba da hakan gaskiya abun da ya zo da cakwakiya sosai, duk da cewa gidan sarauta kuma kowa ya riga san da cewa 'ya'yan sarauta daga zarar sun yi abu kaɗan yake baza gari. To a gaskiya akwai matsala. Mai sauraro, don Allah menene kalan naku ra'ayoyin? Shin cewa abin da sarki ya nace akan lallai shi sun rabu hakan yayi daidai ko kuma dai bai daidai ba? In dai daidai ne, in kuma ba daidai ba, dan Allah da musu da ku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin a comment section namu gaba ɗaya. Mun gode mai sauraro. Dan haka dan Allah da mu so kuma da ku da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka.